Lokacin da Allah zai masa tambaya a ranar tashin kiyama, iz qala Allah ya Isa ibn Maryam.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كفرت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Fatabri'ul Wurare biyu ne cikin Alkur'ani Allah Maɗaukaki ya ce Annabi Isa zai yi magana da mutane yana hali na yaranta da kuma hali na dattijo. Da waccan aya ta suratu Ali Imran, sai kuma aya ta 110 na suratu Ma'ida. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah yake wa Annabi Isa tambaya, ya kai Isa dan Maryam, uzkur ni'imati alayka, ka tuna ni'imar da na yi maka, wa ala walidatika, da kuma ni'imar da na yi ma gyatumarka. Ka tuna don ni'imar da aka yi wa gyatumarsa ita ma ni'ima ce gare shi. Idan aka ce an yi ma iyayenka ni'ima, to ai kai ma ana buƙatar kai godiya ga Allah don ni'ima ce gare ka. In ayyatuka bi ruhil qudus, sai Allah ya fara ƙirga ni'imomin. Ka tuna na ƙarfafa ma da'awarka da ruhi mai tsarki, mala'ika Jibrilu. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, biyu kenan. Kayi magana da mutane kana hali na yaranta, kayi magana da mutane kana hali na dattijo. Ashe kaga kowane ni'ima ce ga Annabi Musa, wanda kuma wata kara, wato wata daraja ce da Allah ya ba mu Annabi Musa, ya keɓance shi da ita. In ba don haka ba da Allah bai faɗa ba. Na'am, magana lokacin yana yaro abin mamaki, amma shin magana a lokacin da yake dattijo, me abin mamaki cikin wannan? Amma duk da haka Allah yana ƙirga wa Annabi Isa a matsayin ni'ima. Wa is allamtuka alkitaba wal hikma, ka tuna na karantar da kai rubutu da hikima, wa Taurata wal injil, na karantar da kai littafin at-taura da Linjila. Wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, ka tuna kana ɗiban laka ka suranta halittan tsuntsu, sannan bi izni, da izini na, fatan fuku fiha, ka busa cikin wannan lakan, fatakunu tsairan bi izni, wannan laka sai ta zamanto tsuntsu, amma kuma da izini na. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makahu, wal abrasa, kana warkar da kutaye, bi izni, da izini na. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, kana fitar da matattu da izini na. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, ka tuna kariyar da na yi maka, na tsare ka daga sharrin banu Isra'ila, iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji bayyanannu, fa qala allazina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Waɗanda suka kafirce cikin banu Isra'ila sai suka ce wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Allah yana ƙirga ni'imominsa ga Annabi Isa alaihi salam. Don haka babu shakka magana lokacin yana dattijo wata mu'jiza ce ga Annabi Isa, shi yasa Allah yake tuna masa. Kuma ba yadda muke maganan nan ba ne. To ya za mu yi mu gane ita wannan magana a matsayin mu'jiza ga Annabi Isa? Mata hiya marhalatul kuhula, wanda a larabci alghalib fi wasfi marhalatul kuhula qila Innahu yabda'u min 30 sana wa qila 33 sana. Larabawa suna cewa ba a cewa mutum dattijo sai ya kai shekara 30, daga lokacin ake cewa ya shiga dattijo. Wasu suna cewa la, sai mutum ya kai daga 35 ake cewa to yanzu ya shiga marhala na dattijo, ya fita marhala kenan ta ƙuruciya, ba a ce masa saurayi. Daga wani lokaci ne mutum yake fita daga wato marhala na samartaka? Wannan shine da an tsallake wannan marhala sai a shiga marhala ta dattaku, wanda wannan marhala da ake kiran mutum dattijo, wasu suna cewa daga shekara 35 ne har zuwa shekara 50. To daga shekara 50 sai a cewa ne ya shiga shekaru na tsufa. To gashi Allah ya ce Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dattijo. Kuma abu ne wanda mun tabbatar, idza kana Isa qad rufi'a wa huwa fi sinni 30 aw fuwaiqaha. Annabi Isa an ɗauke shi zuwa sama shekarunsa 30 da ‘yan kai kaɗan ne. Fa innal kuhula allati kana yatakallamu an-nasu fiha wa hum mushahiduna laha qabla raf'ihi. In an ɗauka Annabi Isa yana cikin samari aka ɗauke shi, to wancan mu'jiza kenan bata tabbata ba. Idan kuwa bai shiga wannan marhala ta dattawa ba, to sai a ce kenan Annabi Isa bai kai tabbatar da wancan mu'jiza ba. To babu shakka abu ne wanda ya tabbata daga wajen malamai masana fassarar Alkur'ani. Misalin su shine Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, yana cikin atba'u tabi'in, tabi'in tabi'ai, malaman farko, Allah ya ji kansu. Al-Imam Tabari ya ɗauko maganarsa cikin Jami'ul Bayan, mujallal na 6, shafi na 420, yana cewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi shine Annabi Isa ya samu damar magana da mutane yana yaro, mu'jiza ta farko kenan. To akwai mu'jiza ta biyu ga Annabi Isa wanda babu wanda ya same ta sai shi kadai. Zai samu damar magana da mutane karo na biyu, amma kuma ba yana yaro ba, zai zo duniyan nan a matsayinsa na dattijo. Abinda Allah ke fassarawa kenan da wannan aya ta Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ayyatuka bi ruhil qudus, sannan tukallimu an-nasa fil mahdi wa tukallimu an-nasa kahla. Shine tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Kayi magana da mutane kana jinjiri, duk mutane babu wanda ya samu wannan dama. Sannan kayi magana da mutane kana dattijo, wannan ma ya zamanto kyauta ce na gare ka. Wannan kamar magana ce da Allah ke nufin Annabi Isa alaihi salam sayukallimuhum idza zahara. Ya samu mu'jiza ta farko, yayi magana da mutane yana jinjiri, Allah ya ɗauke shi. Zai sake dawowa duniya yayi abin mamaki na biyu. Ga mutum ya sauko duniya, ya taho duniya ba tare da ya bi marhala ta farko, ita ce misali na yarantaka ba, zai sauko duniya a matsayinsa na dattijo ya kama magana da mutane. Zai zo duniya baka san ƙuruciyarsa ba, illa kawai ka san dattakonsa. Allah ya sa mun gane. Wannan shi yasa Allah ya ce wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan. A fassarar Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ya ce kad kallamahum Isa fil mahdi wa sayukallimuhum idza qatala ad-dajjal. Lokacin da Annabi Isa zai taho ya kashe Dujal, a wannan lokaci zai yi magana da mutane karo na biyu, wa huwa yawma idhin kahlun. Al-Imam al-Baghawi ya ɗauko maganar Al-Husayn bin Fadl, yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dottijo. Sai ce ba'da nuzulihi min as-sama, bayan ya sauko daga sama kenan a ƙarshen zamani. Haka nan Abdullah bin Umar al-Baydawi mai tafsirin Anwaru Tanzil, mujallal na farko, shafin 160, ya ce abin da Allah yake nufi wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, Annabi Isa zai yi magana da mutane yana jinjiri, zai yi magana da mutane yana dattijo. Yace ba'da nuzulihi min as-sama'i, bayan saukowar shi daga sama, wato Nan gaba kafin ƙarshen zamani Annabi Isa zai sauko. A sannan in ka duba tafsirin Ibn al-Jawzi, Zadul Masir, mujalladi na farko, shafi 390, Ibn al-Jawzi ya ɗauko hadisin Abdullah bin Abbas wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Akwai riwaya ta Abu Huraira. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 2222 da kuma Sahihu Muslim hadisi na 155, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryam, ana tamani nan gaba Annabi Isa dan Maryam zai sauko cikin ku, hakaman adlan, yana mai hukunci yana kuma mai adalci. Annabi Isa zai sake zuwa, zai yi hukunci cikin ku, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan zai tsaida adalci. Fa yaksira saliba, ya karya cross, duk inda cross yake Annabi Isa zai karya, dan tabbatar da ƙaryar jingina kisa da ake gare shi da cross. Wa yaqtul al-khinzir, zai kashe aladu. Wa yaba al-jizya, zai sauke hukuncin karɓan jizya wajen Ahlul kitabi idan an yake su. Don haka ko dai Ahlul kitabi ya musulunta ko a yaƙe shi cikin sojojin da Annabi Isa alaihi salam yake shugabanta. Don haka babu karɓan jizya. Wa yafidul ma, dukiya za ta watsu cikin duniya hatta la yaqbalu ahadun, har sai an waye gari babu mutumin da ke karɓan kyauta, in ji manzon Allah, saboda kowa ya samu dukiya. Wanda hadisi yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira. Bayan Abu Huraira ya faɗa sai ya ce: "Iqra'u in shi'tum", ku karanta aya ta 157 ta Suratul Nisa'i idan kun ga dama. Allah ya ce: "Wa qawlihim inna qatalna
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Allah ya ce: "Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam." Abu Hurairah ya ce ku karanta wannan aya ku kwatanta ta da waccan magana ta manzon Allah. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Suna cewa mun kashe Almasihu Isa dan Maryam Rasulullahi, manzon Allah. Allah ya ce: "Wa ma qataluhu", ba su kashe shi ba, "wa ma salabuhu", kuma ba su kere shi ba, walakin shubbiha lahu, an kamanta wani ne gare su. Wa innal ladina ikhtalafu fihi, waɗanda suke jayayya suke saɓani game da Annabi Musa, Annabi Isa, yake cewa la fi shakkin minhu, su kansu suna cikin kokonto game da al'amarinsa. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi game da al'amarinsa illa tiba'a zanni, face bin zato. Wa ma qataluhu yaqina, amma dai ba su kashe shi ba a halin yaqini, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka babu shakka ba a kashe Annabi Isa alaihi salam ba, kuma ba a kere shi ba. Allah ya ce mene?
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce bar rafa'ahu Allah ilaihi, sai dai Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizun hakima, kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Allah ya kasance mabuwayi. In aka ce mabuwayi, babu abin da ke gagararsa. Duk abin da Allah ya nufin zai yi, to zai aikata. Hakiman, kuma Allah mai hikima ne da ya yi nufin Annabi Isa zai tafi ba tare da ya mutu ba. Sai ce wa in min ahlil kitabi
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahlil kitab, babu wani daga cikin Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da Annabi Isa Qabla mautihi, gabanin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama kuwa, yakunu alaihim shahida, Annabi Isa zai kasance mai shaida a kansu, ba fa mai shaida gare su ba. Da Annabi Isa zai shaida gare su ne, da aljanna za su tafi. Zai shaida a kansu cewa ban ce ku bauta min ba, saboda haka ba ruwana da ku. Allah shi kare. Ibnu Kasir, in ka duba tafsirin da yake ma wannan aya, mujalladi na farko, shafin 367, Allah ya ce: wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da shi kafin mutuwarsa. Kafin mutuwar waye? Abdullahi bin Abbas ya ce a'idun ala Isa alaihi salam. Wannan lamiri yana komawa ne ga Annabi Isa. Wato fasarar ita ce: wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi Isa, babu wani Ahlul kitabi face ya yi imani da Isa. Wa zalika hina yanzulu ila al-ardi. Ibn Kasir ya ce a lokacin da Allah ya saukar da Annabi Isa kenan a ƙarshen zamani, qabla yawmil qiyama, alama sayati bayanuhu, fa hina idhin yu'minu bihi Ahlul kitabi kulluhum. A wannan lokaci Ahlul kitabi za su tabbatar lalle Annabi Isa ɗin nan shine, saboda Allah zai saukar da Annabi Isa a ƙarshen zamani, kuma dukkan wani wato Ahlul kitabi a wannan lokaci zai imani da shi, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, li'annahu yada'u al-jizya wa la yaqbalu illa al-islam. Domin a lokacin in ma Kirista ya ƙi yarda da Annabi Isa, to Annabi Isa yana cikin sojojin musulmai. Sannan kuma Annabi Isa ya hana aiki da jizya a wannan lokaci, ko dai a musulunta ko a ci gaba da gwabza yaƙi har zuwa ƙarshen kiyama. Don haka dole ne Kirista ya karɓi addinin musulunci ala kurhi. Shi yasa Allah ya ce babu wani ahalul kitabi face sai ya yi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwar shi Annabi Isa. Kenan bai riga ya mutu ba, sai wannan lokaci yayi kafin nan zai mutu. Wannan fassara na Ibn Kasir, wallahi huwa qawlu aktharil mufassirin, ita ce fassarar mafi yawan malaman tafsiri. Kuma ka duba Adwa'ul Bayan, littafin tafsiri na Muhammadu Aminu Shankiti, mujallar na 7, shafi 129 har zuwa shafi na 138, magana yake kawai akan matsala ta dawowar Annabi Isa alaihi salam, da hujjojin waɗanda ke ganin ba zai dawo ba, da hujjojin waɗanda ke cewa zai dawo, ya kawo su wuri guda. In ka duba za ka tabbatar akasarin malaman suna fahimtar su ita ce Annabi Isa alaihi salam zai dawo ƙarshen zamani. Wanda Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujalladi na 6, shafin 492, ya ce wa bihaza jazama Ibn Abbas. Wannan fassara wadda Ibn Kasir ya yi ma ita wannan aya, haka Abdullahi bin Abbas ya tabbatar ita ce fassara. Wato wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi yawm al-qiyamah, bi ma'ana qabla mauti Isa yawm al-qiyamah, qabla mauti Isa. Wato babu wani Ahlul kitabi face sai yayi imani da Annabi Isa kafin Annabi Isa ya bar duniya. Yana cewa fima rawahu Ibn Jarir, in ka duba tafsirin Ibn Jarir, ya ɗauko hadisin Abdullah bin Abbas min tariqi Sa'id ibn Jubair anhu bi isnadin sahih, wa min tariqi Abi Raja an al-Hasan al-Basri qala qabla maut Isa, kafin Annabi Isa ya mutu a ƙarshen zamani, dukkan wani Kirista da ke da rai a wannan lokaci zai tabbatar babu shakka Annabi Isa ne Allah ya saukar da shi. Abdullahi bin Abbas ya ce wallahi innahu al'ana lahayyun, na rantse da Allah a yanzu haka Annabi Isa yana da rai. Walakin idan nazala amanu bihi ajma'un, sai dai lokacin da Annabi Isa ya sauko, a lokacin dukkan su za su imani da shi. Wa naqalahu an aktsari ahli ilmi, akasarin malamai wannan ita ce fassara da suke ma wannan aya, kuma abin da Ibnu Jarir ya rinjayar kenan cikin littafin tafsirinsa.
In ka duba Jami'ul Bayan, littafin tafsiri na Ibn Jarir al-Tabari, ga kuma aya da take suratul Zukhruf, aya ta 57 zuwa 61, da Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alayhi.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Allah ya ce in huwa illa abdun, shi Annabi Isa ba kowa ba ne face wani bawa, an amna alaihi, wanda muka yi masa wata ni'ima, waje Allahu masallan li bani Isra'ila, kuma mun sanya halittar Annabi Isa da zamanto abin misali ga banu Isra'ila, cewa babu abin da ke gagaran Allah. Walau na sha'u la ja'alna minkum.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Me ya dalilin da yasa Allah ya halicci Annabi Isa ba tare da ya samu mahaifi ba? Allah ya ce ya sanya shi ne don ya zama abin misali ga banu Isra'ila, illa iyaka. Walau na sha'u, da mun ga dama, laja'alna minkum mala'ika, da daga cikin ku mun mai da wasu mala'iku, fil ardi yakhlufun, in wanda ya mutu mala'ika shi zai gaje shi. In Allah ya ga dama yana iya fitar da mala'ika a nan duniya, babu abin da ya gagari Allah. Saboda haka halittar Annabi Isa ba wani wato sabon abu ne wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah ya yi ne kawai saboda ya zamanto abin misali ga banu Isra'il. Wa innahu la ilmun lisa'a.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, kuma shi Annabi Isa nan alaihi salam la ilmun lisa'a, alama ce ta tashin kiyama. Wala tamtarunna biha, kar ma ku yi shakka game da wannan alama. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wattabi'uni, ku bi ni, hada siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. La ilmun, Allah ya ce wa innahu la ilmun lisa'a. Wannan kalma in ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim a mujallar nabi shafi 254 ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas da kansa ya ce wa innahu la ilmun lisa'a, wa innahu la ilmun lisa'a, tunda ba a kira sunan Annabi Isa ba zaka iya cewa ba shi ake nufi ba ko? To sahabin manzon Allah Abdullah bin Abbas, hadisi ya inganta daga gare shi, yana cewa huwa khuruju Isa ibn Maryam alaihi salam. Abdullah ibn Abbas sai da ya karanta ayan ta suratul Zukhruf, wa innahu la ilmun lisa'a, sai ya ce huwa khuruju Isa ibn Maryam alaihi salam qabla yawm al-qiyamah. Da Allah ya ce shi alama ce wato ta sa'ar ƙarshe, shi ne Abdullah ibn Abbas ya ce wato fitowar Annabi Isa kafin ƙarshen duniya wata alama ce da take gwada cewa duniya ta zo ƙarshe. Al-Imam al-Qurtubi cikin tafsirin sa mujalladi na 16 shafi na 91 yana fassarawa ya ce wa qara Ibn Abbas wa Abu Huraira wa Qatada wa Malik bin Dinar wa Dhahhak, kamar yadda ya zo nan wa innahu la ilmun lisa'a. To an samu waɗanda suka karanta wannan aya suka ce wa innahu la'alamun lisa'a. Sun karanta ayar da qira'a wa innahu la'alamun lisa'a bi fathil ayn wal lam. Abdullah bin Abbas ya karanta ayan haka, wa innahu la'alamun lisa'a. Abu Hurairah sahabin manzon Allah ya karanta haka. Al-Imam Qatada, Malik bin Dinar, al-Imam Ad-Dhahhak, dukkan su sun karanta haka. Idan aka ce wa innahu la'alamun lisa'a, kaga wanda ya kawar da dukkan wani shakka da mutum zai iya samu. Ma'anar alamun amaratu, saukowan Annabi Isa alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe. Ayar Alqur'ani ta nuna. Sannan ayan bata saba mu hadisan Annabi Muhammad ba. Bari mu koro hadisai misali, kaga waɗanda suka gabata. Sannan akwai hadisin Bukhari da Muslim har yanzu, riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa antum Yaya za ku yi idan nazala ibn Maryam, lokacin da Annabi Isa yake saukowa fikum? Kawai sai ga Annabi Isa ya sauko, wa imamukum minkum, Annabi Isa ya zamanto shugaba yana cikin ku musulmai. Yaya za ku yi? Kamar manzon Allah yana nufin wace murna za ku yi? Annabin Allah ya sauko, sai ya ce yana tare da musulmai, sannan kuma zai taho cikin mamu masu biyayya ga Annabi Muhammad. Don haka duk abin da zai yi, zai yi shi ne karantarwa musulunci. Yadda Annabi ya karantar da sallah haka zai yi ta, yadda manzon Allah ya karantar da azumi haka zai yi, yadda manzon Allah ya karantar da zakka, jihadi, mu'amala ta yau da kullum, yadda kowa yake riko da sunnar Manzon Allah haka Annabi Isa zai yi riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine manzon Allah yake cewa kaifa antu, wacce murna za ku yi lokacin da annabin Allah zai sauko amma ya taho yana cikin ku? Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Sannan akwai wata riwaya har yanzu ta al-Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina yi muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yushikanna an yanzila fi kubnu Maryam alaihi salam hakaman muqsita. Ba kamar wacce riwaya ta farko hakaman adla ba, akwai hakaman muqsita, wato duk da fassarar su guda. Ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, in ji manzon Allah, ana tamanin nan gaba komi dadewa Isa dan Maryama zai sauko cikin ku. Aka ce cikin ku saboda zai zo cikin musulmai, yana mai hukunci kuma yana mai adalci. Akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, laisa baini wa bainahu nabiyyun, manzon Allah ya ce babu wani annabi tsakanina da Annabi Isa. Don haka annabin da ya fi kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Annabi Isa alaihi salam. Yani Isa alaihi salam, sai manzon Allah ya ce wa innahu nazilun, kuma lalle shi Annabi Isa nan zai sauko. Manzon Allah ya faɗi haka. Bayan ya sauko, albarka zai yawaita a duniya, wanda a dalilin haka a suratu Maryam Annabi Isa yake cewa ni mai albarka ne aina ma kuntu, duk inda nake, saboda albarkan da zai tabbata gare shi bayan saukowansa. Hadisai sun tabbata, misali akwai riwaya ta al-Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yuqalu lil ardi anbiti. A wannan lokaci za a ce ma ƙasa, bayan Annabi Isa ya yi shugabanci ya kashe Dujal, lokacin za a samu adalci kamar yadda manzon Allah ya siffanta shugabancin Annabi Isa alaihi salam. Wannan lokaci Allah zai ba mu ƙasa umarni an biki samaraki wa ruddi barakataki, ke fitar da dukkan 'ya'yan itatuwa da suke cikinki, kuma duk wata albarka da kika kumsa ki fitar da shi doron ƙasa. Allah zai ma ƙasa umarni, ƙasa za ta dinga fitar da albarka. Fa yawma idhin, a wannan rana, ta'kulu al-isabatu min ar-rumana, ƙwayar wato rumman, abin da ake ce ma rumman ƙanana, wanda ƙwaya ɗaya sai ka tsotsi kamar guda 20 lokaci guda. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda ɗaya, ƙwaya guda ya ishi wato tawaga na jama'a su ta tsotso. Wa yastadilluna bi qintiha, idan aka ɗauki murfin rumman, ɓawansa wanda ke saman bakin shi, kamar lemo in zaka huda akwai wani abu da ke saman bakinsa, to ɓawansa ɗin nan kadai mutane jama'a suke gayya suna shan inuwa ƙarƙashi. Wato manzon Allah yana nufin ƴaƴan itatuwa ma a bayan zuwan Annabi Isa za su yi albarka, su yi girman da ba a taɓa samu ba, dan adam bai taɓa tunaninsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta inna liqhata min al-ibli la takfi al-fi'ama min an-nas. Wato raƙumi guda, taguwa guda, idan aka tatsi madaranta, waɗanda za su sha madaran su ƙoshi a yini guda za a samu ɗaruruka, wato sun kusa 1000, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walle hatu min al-baqari la takfi al-qabila min an-nas. Idan kuwa saniya guda ce aka tatsi madaranta, to kabila guda, ba wai gari guda ba, kabila guda za su dinga shan madaran wannan saniya, wallahi ta ishe su, saboda albarkan da duniya za ta yi a wannan lokaci. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa da hadisai da dama, yana cewa tuba li aishin ba'da al-masih, ma dalla ga rayuwa da za a samu bayan zuwan Annabi Isa alaihi salam. Manzo Allah ya ce ma dalla da irin wannan rayuwa. Yu'zanu lis-sama'i fil qatri, Allah zai musama izini ta saukar da ruwa. Wa yu'zanu lil ardi fil nabati, sannan Allah yayi izini ga ƙasa ta fitar da shukanta. Hatta law bazarta habbaka ala safa la nabata. Bayan bayyanar Annabi Isa, saboda albarkan da Allah ya ma duniya, da za ka ɗauki iri ka je saman dutse ka shuka, manzon Allah ya ce wallahi zai tsoro. A kan dutse idan ka yafa iri, wannan irin zai toho, in ji manzon Allah. Saboda albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma duniya, kuma ya kira duniya ya ce ta fitar da albarkanta saboda duniya ta kusa ta. Saboda haka ana son dukkan wata albarka wanda Allah ya sanya a cikin ƙasa, wannan albarka ce ta fito doron ƙasa, ɗan adam ya more ta, sannan duniya ta zo ta. Allah Maɗaukaki baya ruwan wata ni'ima wanda ya tanada a cikin duniyar nan. Wa hatta yamurra ar-rajulu ala al-asadi fala yadurruhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tafiya zaka wuce zaki, amma wallahi zakin nan sai ya kama gabansa ka kama gabanka, ba wanda ya damu da wani. Wa yata'u ala al-hayyati fala tadurruhu. Zaka taka maciji, wanda macijin wallahi ba zai tare ka ba, saboda shi abin da ya dame shi yake yi, bai da ma tunanin ya cutar da wani. Wato ba ma ɗan adam ba, hatta dabbobi babu mugunta a tare da su kafin ƙarshen zamani, in ji manzon Allah. Fala tashaha, babu faɗa tsakanin mutum da mutum, wala tahasuda, babu hassada, wala tabaguba, babu ƙiyayya. Wannan hadisin Abu Nu'aym ya ruwaito shi, hadisin Abu Huraira. Ka duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1926. Wannan zai auku ne fa bayan Annabi Isa alaihi salam ya kashe Dujal a wani guri da ake kiransa Babu Luddi. Yana daga cikin ƙauyuka da suke Baitul Maqdis, in ji al-Imam Nawawi. Duk da cewa akwai malamai da suke ganin tsakanin Baitul Maqdis da kuma ƙasar Filistin, ka duba Aunul Ma'bud, mujalladi na 9, shafin 359, ya ɗauko maganganun malamai game da asalin gurin da za a kashe Dujal, wanda duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin hadisai. To shin waɗannan hadisai ta ya za a yi musulmi mai imani da Allah ya tara su gaba ɗaya ya ce ƙarya ne, Annabi Isa ba zai dawo ba? Waɗannan hadisai masu ɗimbin yawa wanda malamai suke cewa inna ahadisa nuzuli Isa alaihi salam balagat haddat tawatur, hadisai da suke magana akan cewa Annabi Isa zai sauko, wallahi sun kai haddi na at-tawatur, sun kai haddin da ɗan adam bai isa ya karyata su ba. Al-Imam Tabari, ka duba tafsirinsa Jami'ul Bayan, mujallad na 3, shafi na 287, ya ɗauko zakarar khilafa fi mas'alati wafati Isa, ya ɗauko saɓani da aka samu tsakanin malamai game da shin Annabi Isa ya mutu ko bai mutu ba, ya ɗauko hujjojin kowa. Ka duba tafsirin Jami'ul Bayan. Bayan ya yi bayani, sai al-Imam Tabari ya ce wa aula hadhihi al-aqwal bi sihha indana, mafi dacewar abin da ya kamata musulmi ya ɗauka, maganar da tafi inganci tsakanin muhawarar da aka samu na malamai, ƙaulu man ƙala, shine ka ɗauki maganar malamin da ya ce maka inni qabiduka min al-ardi wa rafi'uka ilayya. Abinda Allah yake nufi ga Annabi Isa, zan ɗauke ka daga ƙasa in kawo ka wajena. Ka ɗauki maganar wanda ya fassara waccan aya da irin wannan bayani. Wannan ita ce wato fahimta mafi inganci. Abin nufi, Annabi Isa alaihi salam bai mutu ba, yana nan dare kuma zai sauko zuwa ƙarshen zamani. Me yasa al-Imam Tabari ya ce li tawaturil akhbar, saboda labarai da aka samu an Rasulillah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, manzon Allah yana cewa yanzilu Isa ibn Maryam fayaqtulu ad-dajjal. Annabi Isa dan Maryam zai sauko ya kashe Dujal, Labarai da aka samu suna da yawa, in ji al-Imam Tabari. Ba shi kadai ba, haka nan Ibn Kasir, in ka duba tafsirinsa, mujalladi na 4, shafin 167, yana magana akan mas'alar saukowar Annabi Isa alaihi salam. Yace wa qad tawatarat al ahadith an rasulillah, hadisai sun zo da yawan gaske daga manzon Allah, annahu akhbara bi nuzul Isa alaihi salam qabla yawm al qiyamah. Manzon Allah ya ba da labari cewa Annabi Isa zai sauko kafin ranar alqiyama, imaman adilan, zai taho a matsayin shugaba mai adalci, wa hakaman muqsita, zai taho mai hukunci mai adalci. Wanda a dalilin haka ma al'allama Siddiq Hassan Khan, bayan ya kawo hadisai waɗanda suke magana game da saukowar Annabi Isa cikin wani littafi da ake kiransa Al'iza'atu lima kana wa ma yakunu bayna yaday sa'a, shafi na 160, da ya kawo hadisan sai ya ce jami'u ma suqnahu, waɗannan hadisai da muka dinga karanta muku ɗaya bayan ɗaya daga bakin manzon Allah cewa Annabi Isa zai zo, ba wato balaga hadda tawatura, ya kai haddi na a ce hadisan suna matsayin hadisai at-tawatur, kama la yakhfa ala man lahu fadlu ittila, kamar dai wanda duk Allah ya bashi falala na ƙoƙarin bincike littafan malamai magabata, duk wanda ke da irin wannan ƙoƙari, to insha Allah abin da zai tarar kenan. Hadisai daga bakin manzon Allah sun zo da dama suna tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Haka akwai wani malami da ake kiransa Muhammad Anwar Shah al-Kashmiri, yana da littafi da ake kira At-Tasrihu bima tawatara fi nuzul al-Masih. Littafi ne da ya rubuta musamman akan mas'ala ta dawowar Annabi Isa alaihi salam. Ya kawo hujjojin waɗanda ke cewa ba zai dawo ba, ya kawo hujjojin waɗanda ke cewa zai dawo. Wa qala al-Ghumari, akwai wani littafi kuma da ake kiransa Aqidatu Ahli al-Islam fi nuzul Isa alaihi salam, ka duba shafi na 5. Malami ana ce masa al-Ghumari, ya ce tawatara haza, hadisai sun zo da ɗimbin yawa daga bakin manzon Allah, ahadisu nuzul Isa alaihi salam tawaturan la shakka fihi. Yawan hadisan wallahi yana kawar da mutum ya ma samu shakka a ciki, bi haisu la yasihu an yunkiruhu, saboda yawan hadisai daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa Annabi Isa zai dawo, wallahi yawan ya kai inda babu mutumin da zai musanta hadisan illa al-jahala al-aghbiya, sai dai jahili putuk wanda bai san me ake cewa musulunci ba, bai yi bincike ba, ko kuma ka taraswawa ne bai amfani da hankalinsa. In ji wannan malami cikin littafi ya rubuta ne musamman akan matsala ta saukowar Annabi Isa a ƙarshen zamani. Don haka in ka duba Aunul Ma'bud, sharha na Sunan Abi Dawud, mujallar na 11, shafin 307, malamin ya ce tawataratil akhbar, shi ma ya ce labarai da aka samu daga bakin manzon Allah sun kai haddi na at-tawatur, wato sun zo da yawa, fi nuzuli Isa ibn Maryam, game da cewa Annabi Isa zai sauko mina sama'i, daga sama, bi jasadihi al-unsari ila al-ardi, zai sauko da jikinsa ɗin nan da ka sani na halittar ɗan adam, ba wai ransa ne zai sauko bala, zai sauko da jikinsa inda qurbi sa'a, kusa da ƙarshen zamani. Sai bayan ya faɗa a cikin Aunul Ma'bud, mujallar na 11, shafin 307, sai ya ce wa haza huwa mazhabu ahli sunna, cewar Annabi Isa zai sauko, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. In dai kana son ka bi aqidar Ahlus sunna, dole sai ka rungumi wannan. In kuwa ka musanta, to ka bar aqida ta Ahlus sunna. Allama Ahmad Muhammad Shakir, wani fitaccen malami wanda aka yi a wannan zamani, ya rasu, Allah ya ji kanshi, ya yi ma tafsirin Tabari hashiya. Ka duba mujalladi na 6, shafin 460, yana ta'aliki sai ya ce nuzulu Isa alaihi salam fi akhir zaman, saukowan Annabi Isa a ƙarshen zamani, mimma lam yakhtalif fihi almuslimun, mas'ala ce wadda musulmai ba su taɓa samun saɓani a kai ba. Sahabban manzon Allah ba a taɓa samun wani wanda ya jayayya cewa Annabi Isa zai sauko ba.
Tabi'ai ba a taɓa samun wani wanda tabi'i ne yayi jayayya Annabi Isa zai dawo ba. Malaman farko ya ce lam yakhtalif fihi almuslimun. Me yasa ba a samu saɓani ba? Liwurudil akhbari sihahi an annabi bi zalika. Ba zai yiwu a ce sahabin manzon Allah an gaya masa annabi ya ce sannan ya ce a'a yana mutu ba. Ba zai taɓa yiwuwa a samu wannan sahabin ba. A karanta ma hadisi a ce manzon Allah ya faɗa sannan kuma a samu kana gardama, ba zai yiwu ba. Tabi'i almajirin sahabi kenan, a karanta masa hadisin manzon Allah a ce masa ga abin da manzon Allah ya faɗa sannan a samu ya yi musu, ya ce ba zai yiwu ba. Tabi'in tabi'i a karanta masa hadisin manzon Allah sannan ya yi musu, ba zai yiwu ba. Don haka ba a taɓa samun masu musanta zuwan Annabi Isa cikin sahabban Annabi Muhammad ko tabi'ai ko tabi'in tabi'ai ba. Yace li wurudil akhbari sihahi anin nabiyyi bizalika wa hadha ma'lumun min ad-darura min ad-din bid-darura la yu'minu man ankarahu. Wannan malami al-allamatu Ahmad Muhammad Shakir ya ce la yu'minu man ankarahu, duk wanda ya musanta zuwan Annabi Isa wannan mutumin ba shi da imani, saboda yana daga cikin wato ƙa'idoji na ilimi da gaibi, abu ne wanda manzon Allah ya faɗa, wanda wannan ita ce wato maganar da malaman sunna suke. Haka nan a Sheikh Al-Albani marigayi, in ka duba hashiya da ya masharha littafin al-Imam Tahawi, sharhu Tahawiya, akwai wanda Albani yayi takharijin hadisansa, ka duba shafi na 501. Ya zo lokacin da ya taho magana akan matsala ta saukowar Annabi Isa alaihi salam, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala sai ya ce ilam, ka sani anna ahadith ad-dajjal, hadisai game da saukowan dujal, a zuwan dujal wa nuzul Isa, da saukowar Annabi Isa ya kashe dujal, mutawatira, suna da yawa, yajibu al-imanu biha, wajibi ne ayi imani da waɗannan hadisai. Don haka babu shakka abin da Allah madaukake yake faɗa game da siffa ta Annabi Isa a wannan aya ta suratu Ali Imran, yana cewa wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Annabi Isa zai yi magana da mutane a halin yana yaro, kuma zai yi magana da mutane a lokacin da yake hali na dattijo. Wannan yana nufin Annabi Isa zai yi magana da mutane bayan saukowansa kenan a ƙarshen zamani, kamar ana nufin cewa Annabi Isa zai sake zuwa ya yi magana da mutane kamar yadda ya magana da su a farkon zuwansa yana yaro ɗan ƙarami. Hakanan kuma Allah zai sake bashi wata dama wanda zai dawo duniya a ƙarshen zamani, Annabi Isa alaihi salam ya zo ya yi magana da mutane. Ba ka da ikon tambaya me yasa Allah Maɗaukaki bai kashe Annabi Isa ba, misali bai ɗauki ransa ba. Wannan kuma kamar yadda Allah ya faɗa ne a cikin suratul Nisa, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu murib ma lahum bihi min ilmi illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina. Me Allah yake a gaba? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗauki Annabi Isa ya tafi da shi gurinsa. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi, ba abin da ya gagari Allah. Allah yana iya barin Annabi Isa da rai tun daga wancan zamani har zuwa ƙarshen zamani. In kai shakka to kana shakkan kudura ta Allah. Kamar yadda ya faɗa, yana cewa ya ɗauki Annabi Isa sai ya kawo kalmar wa kana Allahu azizan, saboda kamar ya zama gargaɗi gare mu karfa mu yi shakka al'amarin Allah. Yana cewa na ɗauki Annabi Isa, sai ce to ku tuna fa Allah mabuwayi ne. Me ake nufi da buwaya? Karfa ku yi shakkan abin da Allah zai yi. Wa kana Allahu azizan, Allah nan mabuwayi ne, ba abin da ya gagare shi. Yana iya ɗaukar Annabi Isa ya kai shi ya aje wani guri, Annabi Isa bai mutu ba tsawon zamani. Shin idan ka ce hakan bai yiwu ba, ba tuhumar ikon Allah kake ba? Shi ko Allah yana cewa ya ɗauki Annabi Isa sai kawo mana sunan shi azizan.
Ya saka a daidai gurin ya dasa saboda ya zamanto ishara gare mu mu yi tunani. Karfa mu yi tuhuma game da iko na Allah, ba abin da ya gagari Allah. Sannan kuma kar mu ɗauka abin da Allah ya aikata akwai shirme a ciki. Shi yasa a ƙarshe ya ce hakiman. Wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi, ba abin da ke gagararsa. Sannan hakiman, duk abin da Allah ya yi kar ka yi tuhuma a ciki, akwai hikima wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wa kansa sani. Don haka cewar ba a kashe Annabi Isa ba, yana nan da rai, zai sauko duniya sai ya taho ya kashe dujal kafin nan ya ƙarasa rayuwarsa, Allah ya amshi ransa, wannan ba abin mamaki ba ne ga Allah. Wa kana Allahu aziza. Me yasa Allah yayi haka? Kamar hikimar ga Allah. Shi yasa ya ce wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya sa mun gane. Don haka musanta dawowan Annabi Isa babu abin da ke ma imanin bawa banda illa, yana na ƙasa imanin bawa, wanda a dalilin haka yasa aka samu malamai kamar da bayani ya gabata waɗanda suke cewa wanda ma bai yarda Annabi Isa zai dawo ba, wannan mutumin kafiri ne, don bai yi imani ba, in ji Muhammad Ahmad Ashakir, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Haka nan malamai da dama suka faɗa.